Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Bello Yabo, wanda ya magana game da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan, wanda aka ɗauki shekaru masu yawa tsawon lokacin yana mulki ana zagin sa. Kusan a 'yan takara kaf ba a taɓa yin wani ɗan takara da ya fito ya yi baƙin jini ba, kuma Allah ya kaddara ya zama shugaban ƙasa, amma duk da haka ya ci gaba da tafiya da baƙin jini da zagi irin Jonathan. To amma kuma da ƙarshe, bayan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mulki, abubuwan da suka faru sun faru, mutane da dama sai suka dawo suke yaban Jonathan ɗin, suke faɗin alkhairansa. Sheikh Bello Yabo ɗaya ne daga cikin malaman da suka ga jiya suka ga yau, kuma yakan yi maganganu akan shugabanni. Yana cikin waɗanda suka marawa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya a lokacin da yake takara. To amma bayan hau shugabanci, abubuwan da aka gani na munkari a shugabancinsa sun sa malam yake yin gyara tare da nasiha, a wani lokacin ya martani, wani lokacin da uslubi mai kaushi, wani lokacin da uslubi mai taushi. A ƙarshe, bayan matsanancin halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu sakamakon canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya, Sheikh Bello Yabo ya fito ya yabi Goodluck Jonathan, inda ya bayyana shi a matsayin mai haƙuri, a matsayin wanda a lokacin mulkin sa fitintunu ba su yawaita irin waɗannan ba. Malam ya maganganu masu faɗi akan Goodluck Jonathan waɗanda ya kamata a ce an saurare su. Gabanin jawaban Sheikh Bello Yabo, akwai jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya ƙalubalanci mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da abin da ya faru a jihar Katsina. Jihar Katsina jihar sa ce. A ƙaramar hukumar Kankara an yi wani mummunan artabu tsakanin mutan garin da 'yan ta'adda, inda 'yan ta'addar suka kashe mutane, wasu suna cewa adadin mutanen ya kai mutum 100. Amma kuma a ziyarar da shugaban ƙasa ya kai jihar, kwata-kwata ba a ji ya jajantawa mutanen Katsina game da wannan musibar da ta same su ba. Zan fara da wannan jawabin na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah saboda muhimmancin sa, daga bisani sai mu biyo baya da jawabin Sheikh Bello Yabo. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya.
Mutum 25. Dala a cikin wancan kuma Bashir Ibrahim Idris ya ce mutum 100. Wanne lissafi ne lissafi na gaskiya cikin wannan cewa ga adadin mutanen da suka mutu? Domin yanzu an samu ƙauli uku, wannan ya ce 25, wannan 65, wannan ya ce mutum 100. Biddab ba ta hanyar jita-jita ba, ta hanyar tabbacin abin da ya faru. Amma abun ban mamaki, da shugaban ƙasa ya tattauna matsalar ƙasa, maimakon farkon abin da zai fara yi wa al'ummar Katsina jaje da shi shine fara jajanta musu akan rashin da aka yi na wannan lokacin da aka yi. Sai da ya gama bayanansa kaf, wai ya manta maganan mutanen da suka mutu a Katsina ba ma ta su ake ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa, PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Magana ake ta man fetur, yadda ya gangaro da yadda aka same shi da yadda aka yi kara. Har an sa national anthem, wato taken ƙasa, za a tashi, sannan wani ya rugo da gudu ya yi magana fa cewa fa za fa a samu matsala fa in aka tashi ba a yi maganan abin da ya shafi jajanta wa mutanen nan ba, an zo kamfen. Sannan aka tsayar da taken ƙasa tukunna, sannan shugaban ƙasa ya sake dawowa ya ce ya manta, sannan ya sake bayani. Amma ɗan uwana ga a Atiku ya faɗi cewa mutum 65 ne, to mutum 65. Amma bari kada ya zamanto a mu yi magana da molanka, maganar da ba ta da dalili. Bari in saka bidiyon mutane su gani da ainihin wato kansu abin da ya faru a wannan gurin. Bari mu gani.
Mun yi godiya ƙwarai da gaske da kuka tsaya cikin ranar nan kamar awa 4 kuna jiran mu. Mun gode ƙwarai da gaske. Yau mun zo nan ne mu nuna muku ɗan takararmu da goyo bayan shi. Jam'iyya da muke ciki muke da ita ta zaɓe mu, ita ta zaɓe shi, kuma za mu goyi bayan shi insha Allahu ya ci nasara, Bola Ahmed Tinubu. A nan gida kuma Katsina, mun kuɗin da muke da shi daga 1999 zuwa 2015, lokacin da muka zo ƙasar nan kullum tana tono mai 2,100,000 akan dalar Amerika 100. So kullum wannan ƙasar tana samun 2,100,000 sau 100. Da muka zo don tsautsayi, kuɗin mai suka faɗi, kuma aka saka mana 'yan ta'adda a kudu maso kudu inda ake fidda man, ya zama na rabin miliyan ake tonawa maimakon 1,100,000. Duk da haka, ku duba abin da muka yi. Mutanen Borno su suka sani, za su gaya muku gaskiya wahalar ƙasar nan da ta yi. Saboda haka Allah mun gode ma abin da muka samu, mun yi amfani da shi don a kawo zama lafiya da lumana tsakanin al'ummanmu. Muna so ku ci gaba da wannan ƙoƙari don mu ce da ƙasarmu gaba, mu samu ilimi ga yaranmu, mu samu abinci ga masu ƙaramin ƙarfi. Na gode ƙwarai da gaske. Allah tabbatar mana da alheri. To madalla. Madalla.
Kun ga daga inda ya fara jawabin har aka zo nan, maimakon farkon abin da za a fara wa al'ummar jihar Katsina da shi shine jajantawa na kisan waɗannan mutanen da aka ci ya kai mutum 65. To sai aka ɗauko labarin man fetur a da yadda aka samu Najeriya. Saboda haka kisan mutane da ya faru na kwanan nan na mutum 60 da wani abu lokaci ɗaya, ga mutum 40 a jihar Nasarawa, in ka haɗa mutum 100 da wajen biyar. Amma waɗannan mutanen duk gabaki ɗaya adadin mutum 100 da za su mutu cikin wata ɗaya bai kai saboda su a tashi a je a zauna ba ana neman mafita. To yanzu ya riga ya gama jawabi. To bari mu gani, bari ku gani. Kun Kun ga lokacin da aka zo ake mai magana cewa to an fa samu matsala fa, ya kamata a ce an bar ku ji.
Na dawo saboda in yi mana ta'aziyyar waɗanda suka rasu, wanda 'yan ta'adda suka kashe su.
Kun ga an gama fa, har sai da aka sa takin ƙasa za a watse. Sannan daga baya aka ce an tuna an dawo za a jajanta wa mutanen Katsina. Lala abin da aka faɗa a wajen kamfen shine mafi muhimmanci farko tukunna ko farko a fara jajanta wa al'ummar jihar Katsina akan abin da ya faru kwana-kwanan nan na mutuwar mutum 65. So wannan duka ya ishi mai hankali ya gane cewa wace irin gwamnati za a yi wacce za ta biyo baya idan ta zo taka take yi kai a matsayinka na talaka ko ta tasa suke yi. Bari ku gani.
Na mutanen Bakori, Allah ba mu haƙuri baki ɗaya, Allah gafarta musu. Kuma ina fata ku da kuke zanne cikinsu ku riƙa fahimtar da gwamnati da jami'an tsaro ga waɗanda suke ƙoƙari su cutar da mu da al'ummanmu. Allah kiyaye mu baki ɗaya. To madalla. Madalla.
Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da ya faru a jihar Katsina a jiya wajen taron da aka yi na wato kamfen kenan. Allah ya sa mu cika da imani.
Kaga Jonathan duk da yake ba musulmi ba ne, amma yana da hankali. Kun san hankalinsa? 2015 ba jiho kare an kai mishi ba, jiho shedan an kai mai ba, an ka ce ba a son sa. Shi kuma yayi hankuri ya ɗauko mulkin salum alun, ko kaza ba a kashe ba ga transition ɗin 2015. Ya ɗauko ƴan uwansa sun shirya tsab, in ba a zaɓi Jonathan ba sai an yi bala'i, sai sun je rockets arewa, sai sun halaka mutane arewa, sai sun yi kaza. Ran da ya tabbatar da cewa duk inda yake tsammani zai samu ƙuri'u an kawo, Buhari na gaba gare, ya tabbatar da Buhari zai ci, sai ya kwashi ƙawafin ƴan uwa ne, sai ya ɗauki waya buga ma Buhari, ya ce, "Congratulations, congratulations, Your Excellency." Su kuma MTN sai sun kai abin ga sai sun kai air sun ka saki. Shikenan kaga ya zan yankan baya ga ƴan uwa ne da na aji za a yi yaƙi. To ya shi da za ku yaƙi saboda shi ya bi kai ɗan shamiya mi an naka. Ya ce shi bai yadda a kashe kowa ba, kuma an kai har an haƙare kowa in dai ba wurin rally, masu rally su ɗaya sun ka mutu. Amma dai game da ban yadda da an kasan ba, irin jayayyan nan da masu mulki kai, sai dai an amshi gori ba ga hannun kuturu. Ya ce a'a, taho gata. Sai miƙa mulki ya koma ya zauna. To yanzu 2020 nawa? 2023 ɗin nan, 2022 ga da ta wuce. Ai in kun lura APC ta yi ta kyarkyara ta ya zo su ba shi takara. Ya ce bai da buƙata a kai kasuwa. Ko muku ji haka nan ba? Maganar an yi ta. Ka kusan duniya wace kunya ta wuce a ce APC ka gayyata Jonathan ya zo su ba shi takara. Kaga ya nuna duk abin da sun kace gaba da sun tabbatar da Jonathan ya fi su. Sun tabbata. Jonathan bawan Allah ne, don haka mu yi mai addu'a Allah ka buɗa mai zuciya ta ya musulunta. Amma ga hali Jonathan mutumin kirki ne, sai bayan bayan an gano kirkinsa. To kaga yanzu inda wani musulmi ne ana cewa zo ka yi da mulkin ka, sai ce madalla. In ya zo kuma sai ƙiyayen nan ta wancan karo ta sake dawowa. Tunda al'adar shugabanci kenan. Ina fata kun fahimta. An kai ta kwana biyu kwana uku kaga na bila, kwana biyu kwana uku kaga na bila inda Buhari. Kyarkyara ta ce APC ke yi. Ƙarshe da ya ce kai, ni na san wahalar da na sha. Katun wani iri abba ya nashi ba, gashi ya ta yi meeting na United Nations, wai ya sha giya, ya shiga toilet, yana tutu, har an hakira shi ya zo ya deliver address, an ka zo an kwankwasa mai. Ba shaidan dai ba wanda ba a yi mishi ba.
Ita ce irin ta ce annan da 'yan iyaran APC, 'yan social media APC sun kai mai 2015. Irin ta annan yanzu ana wa Buhari da mutane ne, ana kawo mutane ana ɗaure. Ku ba ku jin kunya? Kun manci abin da kuka sa an kawo Jonathan. Jonathan ya fi ku hankali, ya fi ku imani. Amma ya kawo ido yasa. Ina da littafin da ya rubuta bayan ya sauka. Jonathan ya rubuta littafi bayan ya sauka. Sai ya samu My Transition Hours. Awoyi ne na ƙarshe na ba da mulki. To abin da ya bani shawa, wani aboki na ya bani littafin My Transition Hours, Jonathan ya rubuta shi. Abin da ya bani shawa ce wanda yayi kullum abin da yake tunowa ya ji daɗi, ko da ya sauka ba ɗan Najeriya guda da a ƙasashen waje gudun hijira saboda tsoro nai. Bai kori kowa ba. Yau mutum nawa a ƙasashen waje baya iya dawowa Najeriya saboda gudun Buhari? To amma Jonathan duk bacin da an kai mai, da jihar da an kai mai, da kasafin da an kai, da cin mutuncin da kuwaci kuwacin da an kai, bai kori ko guda ba wanda saboda tsoron Jonathan ya gudu ya koma ƙasashen waje yana jiran sai Jonathan ya sauka sannan ya dawo. Yace ko mutum guda babu. Yana cikin littafin sa My Transition Hours. Haka Jonathan dole mu yaba mishi. Sai a ce yana na yana biyan kuɗin da ya ci. Ba an ba da kuɗi ba zamanin Jonathan? Nawa an ka ban sannan? Biliyan 2. Amma na iska. Eh? Wai baka da halin faɗin magana da sai a ce kuɗi an ka bashi. To me an bani kuɗi? Jama'a, don Allah yanzu mutum ya aiko min kuɗi gidana abin kunya ne? Kunya a ce Bello Yabo ya yi sata, to ga ya can malamin nan naku ya yi sata an kama shi, ga ya can ana mai taba kaka. Shi abin kunya. Amma duk wanda ya aiko mini kuɗi mika hana mai amsa? Eh, ban da buƙata. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Yawan cikin ku nan ku almajirai na da muke tare da ku da makwabta, mutum nawa adda buƙata? Ai ba ni gare ni ba imani ba ne ya aiko ma kuɗi haƙi amsa ka ce a baka da buƙata. In baka da buƙata to almajiran da an tare kai suna da. In na amsa ne raba muku, an fa'idanta ko ba ku fa'idanta ba? Ha! Malla Abdullahi an haka in ba amsa. To! Wasu habbugun gaba suka yi su ba su amsa. To ba maci amana haka shi yasa. Tunda kenan kana da wadata amma kamance ta almajiranka ba su da wadata. Su ka waƙe ta. Ina fatar kun fahimta. To sannan aka ce biliyan 2 an ka bani. An ka taho an ka yi ta kame kame ana dibi wani har da rantsuwa, wallahi tallahi sai an kama Bello Yabo ka kuɗin makamai. Wallahi ya ci kuɗin makamai. Wallahi sai an yi mai kaza. Wallahi kuma duk ta zanta banza. Ina tunuwa 2003, zamanin mulkin Bafarawa, da wa'azi yayi zafi, sai an ka kira ni. An kira ni Government House. Su huɗu ni ɗai, da Bafarawa gwamna, da SSG sakataren gwamnati, da Commissioner of Police, Director SS, su huɗu. Director SS an ka sa ya tafi da ni. Mun ka zo mun ka zauna an ka rufe ɗaki. Sai da mun ka yi awa 1 da mintuttuka ana buga wuta. Sai an yi sama a sauko ƙasa, an ka kai ko ƙaƙa. Da sannan an ka dawo dai, an ka sallame ni, ni dawo, director dama na aje mota ta na ofishin DSS, ya ɗauko ni ya kawo ɗauko mota. Ina dawowa gida, riga ta ɗaya ni cire ni shiga yauce in yi ɗahara, ko ni dawo lokacin azzuhur yayi. Ina fitowa sai wani ya bugo mini waya. Gawar ta mallan, gaskiya ne an ce ka zo gwamnati? Ni ce yanzu ga addawowa ta. An ce an baka miliyan 5 da mota. Tun 2003. Ni ce to yanzu duk da ina tsammanin ba su iso ba, suna nan tafe. In sun iso na ma alkawarin zan buga in faɗa maka, amma dai ba su iso ba. Tun 2003, ku ƙidaya 2003 yan shekara nawa? Shekara 20. Don haka magana an ba Bello kuɗi ai ba baƙuwa ba ce. An ce an baka miliyan 5 da mota. Ni ce to yanzu ni da ina ganin kila bayan na baro ne an kai wannan, ba su iso ba, amma in sun iso na yi ma alkawarin zan buga in faɗa maka. Sai ga waya ko ina kamar wutar daji ko ina, Bello Yabo ai ya shirya da Bafarawa, ya bashi miliyan 5 da mota, ya yi kaza. An yi ta ko ba a yi ta ba? In kuna tunowa. Haka magana kuɗi. To don an ce an ma kuɗi shi kana yin magana. Shi ka sa in yi shugaban matsalar Najeriya. Don gudun ka a ce ka an ba da kuɗi, a ce an ba kowa ya ba da kuɗi. Sai me? To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. Don haka yaro wannan ka taddama da hankali, mu yanzu shekara 20 da yin wannan, da mitar rage min. Tun 2003 na ce muku yau shekara 20.
Wasu ku sannan kila suna ƙanana. To tun sannan muke cikin durba durba, ai an bashi kuɗi, ai an yi kaza, ai kwangila an ka ɗaukai. To Allah ya shirya da mu. Madalla. To kaga an ka taho wancan kuma an ka ce Jonathan ya ban biliyan 2. Ni ce ina da biliyan 2 duka zama da rungutsaccen gida, lokacin gida na rungutsacce ne haka ya rungutso. Biliyan 2. Shi yasa da an ka tashi yin rally, har da wasu almajirai na an ka zo, bacin ransu yanzu muna tare da malle ya ka riƙa wa'annan kuɗi ya ƙyale mu. Saboda wauta wai su sun yadda an bani. To Allah ya shirya da mu. Allah ya shirya da mu. To mu tafi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanci na gari, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunin. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.